Yadda manyan gobe suka baje kolin kaifin basirarsu kenan yayin bikin Ranar Yara na bana, wanda Asusun Tallafawa Ƙananan Yara na Duniya (UNICEF), Gwamnatin Jihar Borno, Jami'ar Maiduguri da kuma Gidauniyar Casport suka shirya. Tabbatar da samar da ingantacciyar rayuwa ga ƙananan yara da kuma kare dukkan muradunsu, wannan shi ne abin da muka fi mai da hankali a kai, a cewar Joseph Senesi, babban jami'in ofishin UNICEF a Maiduguri.
So having International Children's Day is UNICEF's business, and UNICEF is working with the state and other partners, donors, to ensure this day is celebrated, and not just this day, but every day children should have their right.
Ko me gwamnatin jihar za ta ce game da wannan rana? Muhammad Hamza, sakataren dindindin ne a ma'aikatar harkokin mata da walwalar jama'a.
Ministry namu na mata da walwalan yara ne, yadda ministry yake daman don saboda jin daɗin yaran da wasu abubuwa. To, gwamnatin Borno State daman ta kula da mahimmancin right na yara, don ba su abin da zai tozarta musu da waɗansu abubuwa.
Wasu daga cikin manyan na gobe sun bayyana irin ƙalubalen da suke fuskanta a wannan zamani.
A matsayina dai na wakilin yara na jiha, abin da nake so gwamnati da kuma dukkanin ƙungiyoyi su yi wa yara shine ba zai wuce abu ɗaya zuwa biyu ba. Na farko shine a inganta ilimi, a inganta kuma a tsare haƙƙoƙin yara, domin ba mu da wani abin da za mu riƙe a matsayin bakandamiya wanda zai kawo ci gaba a ƙasa tamkar inganta karatun yara da dai sauransu.
Challenge ɗin da yara suke fuskanta kamar rashin zuwa makaranta, yunwa, rashin zuwa asibiti, kiwon lafiya kenan, da kuma sauran abubuwan da yara ke samu lokacin yarinta don su ji daɗin rayuwa.
Bikin ranar na bana dai ya zo ne a daidai lokacin da wasu ababe ke wakana ga ƙananan yara, musamman ma a yankunan da ke fama da yaƙe-yaƙe. Sabiu Malam Malam, Quick Action TV, daga birnin Maiduguri.